Tsarin halittar Allah a jikin ɗan adam abubuwa ne da suke da matuƙar banƙaye idan mutum ya kalle su da idon basira. A cikin cikin mutum akwai ƙoda, wanda wani ɓangare ne da ke da matuƙar muhimmanci kuma take aiki babu dare babu rana ba tare da gajiyawa ba. Kuma muhimmancinta a jikin ɗan adam na da yawa, haka ma aikinta. Ƙoda tana aikin tace duk wani datti a jikin ɗan adam, sannan tana daidaita ruwan da jikin mutum yake buƙata. Gidan talabijin na Kakaki ya zanta da wani likita da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Abdullahi Muhammad Atiku, wanda ya yi mana ƙarin bayani game da muhimmanci da ma ayyukan ƙoda a jikin ɗan adam.
Ayyukanta suna da yawa, wanda kaɗan daga cikin abubuwan da ita ƙoda take a jikin mutum shine duk wani datti da yake a cikin jikin mutum, to ƙoda ita nan ne matattarar da ke fitar da wannan dattin daga jikin mutum.
Dr. Abdullahi Atiku ya ce dole ne mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye abubuwan da ke haifar da ciwon ƙoda, ya kuma ƙara da cewa ciwon ƙoda kala-kala ne, domin akwai na gaggawa da wanda ya daɗe a jiki, wanda idan ya yi ƙarfi zai iya kaiwa ga sai an yi wa mutum dashen ƙoda. Daga cikin abubuwan da yake kawo ciwon ƙoda akwai idan mutum ya kamu da cutar malaria kuma ta yi ƙarfi, to tana iya taɓa ƙodarsa. Haka ma masu ciwon siga da masu hawan jini da mutumin da ya rasa jini duk suna iya kamuwa da cutar ƙoda.
So gaskiya abubuwan da suke jawo ciwon ƙoda suna da yawa. Kamar na farko, idan mutum ya zamana cewa ya samu wani rashin lafiya kamar malaria da ta yi ƙarfi, tana iya taɓa masa nan ƙodar tashi, ta sa ƙodar ta daina aiki a lokacin yanda ya kamata, sai an gyara ta. Kamar masu ciwon siga, shi ma yana iya taɓa ƙoda. Hawan jini in yayi ƙarfi shi ma yana iya taɓa ƙoda.
Alamun da mutum zai ji ya gane cewa ya kamu da cutar ƙoda suna da yawa, domin daga farkon cutar ma ba lallai mutum ya iya ganewa ba, amma idan ta fara ƙarfi za a ga ƙafarsa tana kumbura, sannan fitsari ma yana yi masa wahala. Haka ma idan ta yi ƙarfi tana iya janyo rashin jini a jikin mutum, wanda idan aka yi gwaje-gwaje za a gane sinadaran mutum sun canza.
Yawanci za ka ga masu ciwon ƙoda ƙafarsu ce take fara kumbura, daga baya sai ta sace da rana haka. Sannan in ta yi ƙarfi zai shafi duka jikin mutum ya kumbura har fuska ma ta kumbura. Sannan za ka ga fitsari ma ba sa iya yi, wani lokacin ga yawan amai da gudawa.
Dr. Abdullahi Muhammad ya bayyana cewa duk wannan matsalolin na cutar ana iya warkewa daga cutar, sai dai cutar mataki-mataki ne, amma idan ta yi ƙarfi sai an yi wanki har zuwa a kai ga dashen ƙodar.
Eh, ana warkewa daga ciwon ƙoda. Na gaya muku ciwon ita shi wannan ciwon yana mataki-mataki ne. Akwai wanda mataki ne na farko da abu ne ya jawo, in aka yi ƙoƙari aka yi saurin gyara shi, ƙoda za ta dawo aikinta ba tare da matsala ba. To in ya kai ƙarfi, ya kai maƙura wanda ba a iya bayan da za a yi, shine za ka ga ya kai ga an fara yi wa mutum wankin ƙoda, ana yi ana kula da yanayin sinadaran cikin jikin, yanda duk abubuwan da ita ƙodar take tacewa ana tace su. In yayi ƙarfi aka ga wankin ma ya ƙi yiwuwa, shine yake kaiwa ga sai an yi wa mutum dashen ƙoda.
Dr. Atiku ya kuma bayyana hanyoyin da za a bi domin kare kai daga kamuwa da cutar, inda ya ce ya kamata a riƙa yawaita shan ruwa domin hakan zai sa aikin ƙodar ya ƙaru.
To ya kamata ya zamana cewa muna yawan kula da yawan shan ruwa, saboda wannan abin kaɗai zai sa aikin ƙoda ya ƙaru. Sannan mu dinga zuwa asibiti ana gwada mu, masu kamar ciwon siga, hawan jini, duk ya zamana cewa Mutum yana kan maganin da suka dace.
Masu iya magana na cewa kowa lafiya ta yi wa daɗi ba kamar mai ita ba. Nura Ahmad Hassan daga Kakaki TV, aman alkhairi.